Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Suda, wallafar Kabiru Ibrahim Yakasai. Kuma Allah da yau za mu ƙarasa muku wannan littafi. Idan dai ba ku manta ba, ɗan ƙani da ya ba mai waina takarda saki, ya ta zaginta dan ya gabata da wata kadara da ta wuce gidan nan. Shi ko asuba na yi ko sallama bai mata ba saboda ɓacin rai ya taho sa. Dan shi da nufinsa ta riga shi mutuwa ya mallaki gidan, ya sai da rabi ya zuba kuɗin aljihunsa, rabi kuwa ya riƙa sai da hajjojinsa a ciki. Wanda ɗan ƙane ya taho sai ya ga babu abin da ya fi masa sai ya gida ƙasar Kano, dan ya ga girma ya fara kama shi. Kuma gashi ba ƙulla komai ba a rayuwa sai wasa da rashin gaskiya da aka yi ta shukawa. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Ɗan ƙana da ya dawo gida Kano sai rasa sana'ar da zai yi wacce za ta kawo kuɗi da gaggawa. Da yake ya iya sana'o'i da dama, kuma dai ya san muhimmancin su don ya ci riba da su. Sai ya rasa wacce zai yi, sai ya zama dillali, ko wani ɓangare bubbuga ya samu amfani. Don haka ɗan ƙane ba inda baya leƙa ya samo kayayyaki ya sayar. Lamari irin na ɗan ƙane sai shi. Ga ƙyashi, sai ya karɓi kayan mutane kamar na ₦1000, amma zai riƙa biyan mutum da ₦5, 10. Sai waje ya ƙure masa zai ba da ₦50 ko 100 idan ka kama shi da kuɗi ƙarara ba damu ɓoyewa. Dan mutum ko zai shekara tare da ɗan ƙane ba za ka taɓa ganinsa da kuɗi a hannu ba, balle ka karɓa. Ko ciniki kuka yi sai ka sha wuya kafin kuɗin ka ya fita. Kura maci wata kura. Da aka kwana biyu sai goge ya zama babban dillali, kowa da kowa ya san shi, kuma da yake sana'arsa ce haka ake haƙuri da shi. Akwai wani saurayi da ake kiransa Baba Mai Tsaka, yana da saurin kawo nesa kusa da ci da zuci akan harkar neman kuɗi. In dai an ce lamari na samu ne, to ba wuya ya miƙa wuyansa sai inda aka yi shi. Ba shi da hangen nesa, ba wuya ya kwana a ciki a kowace irin harka ce. Idan ya hango samu to baya aunawa, idan ya hango samu to baya aunawa. Gashi kuma da ƙoƙarin nema, kowane irin aiki ne zai yi, sai dai yadda zai sarrafa kuɗin ne yake zama masa aiki, dan hangen an ninka kuɗin ta kowace hanya. In dai mutum da ransa komai zai gani. Haka kawai mutane na zaman zaman su sai aka samu wasu 'yan birni suka tada ruɗani, wai ta same tsaka tana da darajar gaske, don haka duk inda take aka yi tabi ana siyanta da tsakar dare. Dama duk inda harka ta kuɗi take to babu ya ɗan ƙane sani, sai ka ce wanda yake da aljanu masu gaya masa. Yana jin gari ya ɗauka ta same tsaka, ta same tsaka, sai ya bi 'yan gidajen mata na kusa-kusa ya sai na hannunsu da arha, sannan su ba su farga ba. Shi kuma wannan saurayi Baba Mai Tsaka ya tara 'yan kuɗinsa da ya aiki ya samu tarin shekara da shekaru da niyyar ya sayi dabbobi ya riƙa kiwo. To da ya samu labarin idan an sayi tasar fan 5 akan sai da ya ta fan 500. Sai Baba ya ɗauko tsoho a jiyarsa ya shigo gari yana neman tasa mai tsaka. Ya gama kewayensa bai samu ba har ya gaji. Sai samu labari akwai a wajen ɗan ƙana dillali. Nan da nan Baba ya garza ya leƙa wajensa. Idan Baba ya rufe babu komai a gabansa, illa ya ga tasa ta zo hannunsa. Dan an samu wani shedanin abokin Baba ya wanke masa kai, dan haka yake ganin samun tasar shine dauya. Kuɗi za su zo masa babu ƙaƙƙautawa. Yana zuwa sai ya dace akwai tasa wajen ɗan ƙana dillali. Da ya tambaya ɗan ƙane ya ɗauko masa ya ce amma ba za a sallama kowace ɗaya ƙasa da fan 50 ba. Baba Mai Tsaka jikinsa na rawa ya kwaso kuɗi ya bashi. Da ɗan ƙane ya ga ciniki ya saurin faɗawa sai ta da cinikin, sai da ya ƙara wani abu. Shi ko Baba jiki na rawa ya sake ƙara masa. Ciniki na faɗawa sai ɗan ƙane ya tafi sa gida cike da farin ciki, dan kasuwa ta masa kyau ya da hanci. Shi ko Baba duk wannan ɓare-ɓaren sayan tasar da yake bai san inda za a kai tasar ma a ba. Ko da Baba ya zaga da tasa inda yake tsammanin za ta samu shiga, bai ji wani ya ce yana so ba. Sai ma nusar da shi da aka ce tasar ai ba mai tsaka ba ce, hoton kada ne a jikin kowace. Da Baba ya ji ba irin wacce ake so ba ce, sai ya koma wajen ɗan ƙane. Ko da ya hango shi sai ya fara farin ciki yana murna, ya zaci ko ya zo ya sake sayan wata ne, dan ɗan ƙane ya samu wasu. Baba na zuwa sai masa bayani ciniki ya tashi. Ɗan ƙane ya ce ko duk duniya za ta tashi ba mai rusa wannan ciniki. Baba ya bashi baki, ya bashi baki ya kirda. Da abu ya ɓaci sai ya tuna da irin wahalar da ya sha, kuma ya ga kuɗinsa za su ɓata. Sai ya dubi ɗan ƙane ya kwashe shi da mari ya faɗi sumamme. Duk da ya suma an zuba masa ruwa za a cire masa riga sai ya farka, dan akwai kuɗinsa a ciki. Ya riƙe rigar nan gam. Ɗan ƙane na cikin wannan hali na gigita sai sarkin kasuwa ya zo ya shiga tsakani. Da ya ji yadda magana take ya ce wa yaron faɗa don saboda wautarsa, kuma ya lallaɓi ɗan ƙane don ya baiwa Baba wani abu ya rage asara. Amma ɗan ƙane a banza ya ce da sarkin kasuwa, yallaɓai, wannan kuɗin in har za su fita daga hannuna ba da sunan ciniki ba, ashe wanda ya mutu zai farko.
Dole baba ya haƙura ya sallama, ya rungumi ƙaddara, babu yadda zai yi. Da baba ya tafi, ɗan ƙane ya da cikin hayyacinsa, sai sarkin kasuwa da jama'a suka yi masa dariya. Dan ya sha mari har da haɓo. Sai ɗan ƙane ya ce, ai wannan da a banza, tunda su ma kawai ne, ga kuma kuɗin aurena. Amma ni ai kashe shi na yi, kafin ya sake samun kuɗi irin wannan sai ya ji jiki. Sai dai kuma wani buɗin daga Allah. Ɗan ƙanan da sarkin kasuwa suna ta hira, sai ga wani basakkwace mai kawo musu nama ya zo. Ɗan ƙane ya ga wani ɓangare na tozo wanda duk ya gan shi sai ya sha'awarsa. Ya tambayi kuɗin mai nama, ya ce ya sallama masa fan 5. Ɗan ƙane sai ya tsaya yana mamaki, dan shi yana ganin wannan basakkwace rena masa hankali ma yi. Kawai ma sai kasa magana. Sai sarkin kasuwa ya dubi ɗan ƙane ya ce, labai, ai sai ka biya a yanka maka. Sai ce da sarkin kasuwa, haba kai ma wannan zancen banzan zaka shiga? Wannan zillan banzar da bata wuce ne tsaman kwaki da ita ba, za a ce fan 5 kuɗin bajimin sa'ada. Basakkwace ya ji abin da ɗan ƙane ce, sai bushe da dariya. Ya ce wannan tsoho kawai kuɗi mugun sabo. Kafin wannan basakkwace ya sake cewa wani abu, sai ɗan ƙane kwashe shi da mari. Wannan basakkwace garin ya kare da hannunsa, sai wukar da take hannunsa ta yanki ɗan ƙane hannu. Jini abu kamar wasa, sai ya zama ɓatacce. Domin jinin ya ƙi tsayawa, sai asibiti. Likita ya duba ɗan ƙane ya ba shi magani, kuma aka sa masa magani, aka ɗaure wurin da bandeji, sannan kuma ya sha maganin, ya ta bacci har gari ya waye. Da jama'a suka ji abin da ya faru a kansa kuma yana asibiti, sai suka yi ta zuwa duba shi, da yake mutum ne mai jama'a duk da halinsa. Yawancin mutanen da suke zuwa gaida ɗan ƙane suna ba shi wani abu, ba haka kawai suke zuwa ba. A cikin kwana guda sai ga ya tara kuɗi mai yawan gaske. Gari na wayewa sai likita ya zo ya ga ɗan ƙane ya dawo cikin hayyacinsa, kuma ya ga ba wani ciwo ya ji ba sosai, zubar jini ce ta sa ciwon ya zama kamar babba. Da likita ya dudduba shi sai ya sallame shi, ya ba shi magani. Shi kwa ɗan ƙane saboda alherin da yake samu daga masu dubiya sai ya ƙi tafiya. Duk lokacin da likita ya duba ɗan ƙane sai ya gaya masa ba an sallame shi, har sai da ya ƙara wata guda da kansa yana kwance. Hutun da ya samu saboda rashin zirga-zirga da hayaniya ya sa ɗan ƙane ya ƙiba, maimakon shi da ba shi da lafiya ya rame. Babban likita yayi da ɗan ƙane ya koma gida dan ya ji sauƙi, amma ya ƙi, sai suka ƙyale shi. Idan ya gaji ya tafi dan kansa. Yana nan a kwance dama a layin ɗakin da yake shine a gado na uku. Suna kwance sai wanda yake gado na farko ya mutu. Bayan kamar rabin sa'a sai wanda yake gado na biyu shi ma ya mutu. Ɗan ƙane ne a gado na uku, sai ya tashi ya fita fitsari. Da ya dawo sai ga wanda yake gado na huɗu ya mutu. Sai ya tsaya zare idanu ya ce, wato da ban tashi ba ni zan mutu kenan. To Allah ya kiyaye ni. Sai tattara inasa inasa sai gida. Da jama'a suka ji abin da ya daɗe shi suka yi masa dariya. Ɗan ƙane ya dawo gida ya ci gaba da harkokinsa. Saboda sammakon ɗan ƙane na zuwa kasuwa, sai da sarkin kasuwa ya ba da sunansa aka ba shi mai kula da tsaftar kasuwar, aka kuma yanka masa albashi. Tunda aka ba ɗan ƙane wannan matsayi sai ya zama na kullum ba shi da wata magana sai ta albashi. Da wata ya ƙare ya karɓi kuɗinsa, gari kuma na wayewa a shiga hira albashin watan gobe. Da ya shekara yana wannan aiki har ya san idan mutum ya nemi bashi ana iya bashi. To duk sai da ya san hanyar da ya karɓi bashi na abin hawa da na ginin gida, har ma bashi na musamman duk ya karɓe. Albashinsa kuma har na shekara 5 ya karɓe. Da ya rasa wata kafa da zai karɓi kuɗi sai rubuta takarda ya kai cewa ya mutu. Nan da na ya da irin kuɗin da akan ba magada idan mutum ya mutu. Da dai aka farga ɗan ƙanana nan da ransa sai aka rinka bashi kashi 1 daga cikin 3 na albashinsa. Duk da ɗan ƙane yana wakilin kasuwa, wannan bai hana shi dillanci ba, kuma yana samun kuɗi sosai. Da yake shine wakilin kasuwa, sai ya shiga yin kiwon dabbobi. Waɗannan dabbobi sai an yi sharar kasuwa suke samun abinci. Da yake ba sharar kawai ake ba, ana ɗan taɓa abinci a wani wurin, ƴar harawa ko dusa zuwa su ƙaiƙayi a kakkarin ma ai gaba a kai musu. Tunda yake ba aljihunsa yake saiwa dabbobin abinci ba, sai da ya tara garke guda, duk kuma ɓula-ɓula da su, sai dai baya ci ba kuma ya sayarwa. Lokacin babbar sallah ma baya yankawa, duk da yara za su yi kuka, sai dai ya kewaya gari ya ɗan samo musu sadaka ya bayar a yi musu ‘yan dabaru. Wata sallah da ta zo sai matarsa ta dage ta ce lalle sai sun yi layya, tunda yana da raguna sama da 10. Ta ce ko ɗan madaidaici a yanka, ba lalle sai babba ba. Kuma ta ce in zai dawo ya siyo mata kayan miya ya tafi da shi. Ɗan ƙane ya amsa ya fita. Ko da ya tashi dawowa sai ya siyo wani jaririn ɗan akuya ya sako shi a aljihun babban rigarsa ya taho gida yana taka ɗaiɗai. Wai shi ya yi abin kirki ya siyo abin layya. Da ya dawo gida har da gyaran murya, wai a tare shi ya yi abin kirki. Yana shiga matarsa ta yi masa sanda zuwa, ta tsaya don ta karɓi kayan cefana. Dama ya saba kullum a aljihu yake sakowa.
Yana sa hannu a aljihu sai ya ɗauko wannan jaririn ɗan akuya ba matarsa. Tana karɓa sai ta ce, "Mai gida, yaye kayo?" Sai ya ɓata ya zare ido. Shi yana nufin a yaba shi yayi abin kirki, amma gashi tana nema ta rena masa. Sai harari matar ya ce, "Ba yayi na yau ba, yara na siyowa saboda sallah." Matarsa saboda baƙin ciki sai ta faɗi da baya. Ta tashi tana jiri kamar ta sha barasa. Ba kuma ta gani saboda ɓacin rai. Ta lallaɓa ta je ta kwanta ta ta kuka har ta bacci. Da ɗan ƙane ya ga in wannan magana ta fito mutane za su lance shi, sai ya ƙirƙiri tafiya ya gudu, bai yi sallah ba a garin. Bayan sallah da kwanaki 3 ya juyo ya yi wajen gida. A hanyarsa ta dawowa motarsa ta faɗi, ƙashinsa ya tsage. Mutane suka tattage shi suka kawo shi gida, ya ta faman jinya. A wannan tsakani 'ya'yansa suka yi ta kwasar kayansa, babu yadda zai yi. Idan an ce a sai masa magani, sai a sayar da wata kadara tasa a sai masa. Yana ji yana gani ba daman magana, dan ko yayi a banza ba sauraron sa za a yi ba. Sai dai in ya ga abin ya yi yawa sai Allah ya isa. Da jikinsa ya tsamari sai ya zamana sai dai a kwantar a tayar. Dan kana har ya karya. Bayan kwana 2 ya samu sauƙi. Da ya warware ya samu lafiya, ya duba ya ga yadda yara suka yi taba shasha. Ya ga in ma mutuwa yayi haka za su lalata dukiyarsa. To da ya ga haka sai kwantar da hankalinsa ya sassauta a kansa. Ya yi nadama bisa miyagun ayyukan da ya aikata a baya. Kuma ya godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da duk wata jaraba a kansa ta ƙare da bata faɗa kan iyalansa ba. Na haka daga wannan lokaci sai ɗan ƙani ya rinka kyautata iyalansa, kuma ya matsa 'ya'yansa su nemi ilimi don kada su yi wasa da rayuwarsu. Don ya ga yawan abokansa da suka taso tare waɗanda suke kasuwanci tuni sun yi nisa, sai Alhaji ake musu laƙabi da shi. Waɗanda suke neman ilimi wasu a cikinsu gani ake waliyai ne su, waɗanda kuma suka nemi ilimi na zamani akalar garin a hannunsu take, suke cewa a yi ko kuma a bari. Ɗan ƙana kuma ya tunani a kansa ya ga abokansa sai dai su riƙa kiransa da sunan banza, ana masa dariya ana zolayarsa kamar mahaukaci. Da haka ɗan ƙana sai ya koma yin cinikayya yana juya kuɗinsa. Kafin wani lokaci sai ya samu kuɗi, duk ya canza halayensa, kuma a ɓangaren karatu har baƙi yake ja da azumi. To ma sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen wannan littafi Suda wallafar Kabiru Ibrahim Yakasai. Da fatan kun ji daɗin wannan littafi, kuma da fatan za a yi wa mawallafin addu'a. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na gabatar nake muku sallama, ku huta lafiya.